Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce an keta haƙƙin mutanen Gaza a matsayin su na 'yan Adam. Shugaba Trump ya ce takwaransa na Rasha ya shaida masa cewa Moscow za ta ɗauki fansar farmakin da Ukraine ta kai mata a ƙarshen mako. Mahajjata daga faɗin duniya sun shiga kwanan Muna, kowane tsari hukumomi suka yi wa alhazan Najeriya don zuwa filin Arfa?
Za mu fara ɗaukar mata kamar da aka suma domin su same su, ana ɗauke su za mu kai maza. In Allah ya so kamin 10 na safe mun ɗauke duk alhazanmu daga nan zuwa Arafat in Allah ya so.
Jama'ar wasu garuruwa a jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun tsere zuwa wasu wurare sakamakon yawaitar hare-haren 'yan bindiga.
Daga abin da ya kama Tile Jugu, Faskari, Farin Ruwa, Kombodoro, Mashigi, Kogon Dutse, Jama ga duka wannan wuraren duk sun fuskanci wannan matsalan ɗin. Suna haihuwa su kwashe mana dabbobi, su ɗauka mana mutane kuma su kashe mana mutane duka.
Muna tafi da ƙarin rahotanni, amma sai mun saurari labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce an keta haƙƙin mutanen Gaza a matsayin su na 'yan Adam.
Mirjana Spoljaric said Israel, like every country, had the right to defend itself.
Wakilin BBC ya ce Mirjana Spoljaric ta ce Isra'ila kamar kowace ƙasa na da damar kare kanta, amma hare-haren Hamas da garkuwa da mutane wanda ta yi Allah wadai da su bai ba Isra'ila damar karya dokar agaji ta duniya ba. Ƙungiyar agajin da Isra'ila da Amurka ke goyon baya ta rufe cibiyoyin rabon abinci na kwana guda bayan an kashe gwamman Falasɗinawa a wannan mako lokacin da suke kan hanyarsu ta shiga harabar cibiyar domin karɓar agaji. Isra'ila ta dage cewar dakarunta ba su hana al'ummar Gaza karɓar taimako ba. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'ar buƙatar tsagaita wuta ta dindindin a Gaza ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba. Daftarin da aka cimma matsaya a kai, wanda ƙasashe 10 na kwamitin sulhu na majalisar ya samar, na kuma buƙatar a saki dukkanin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza, sannan kuma a ɗage duk wani takunkumin shigar da kayan tallafi zuwa yankin wanda aka ƙaƙaba. To sai dai wasu majiyoyi sun shaidawa BBC cewa ana sa ran Amurka, wadda guda ce daga cikin ƙasashe biyar masu kujerun dindindin a kwamitin, za su hau kujerar naƙi akan wannan buƙata. Gwamnatin Isra'ila ta ce makaman da ƙasar ke fitarwa sun kai na dala biliyan 14 a bara, duk da matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashen duniya sakamakon yaƙi a Gaza. Ana fida fiye da wato ana cinikin fiye da rabin makaman a ƙasashen Turai, duk da cewa wasu manyan ƙasashen yankin sun takaita siyarwa Isra'ila makamai saboda adawar su da yaƙi a Gaza. Gwamnatin Isra'ila ta ce gwanintar da makamanta ke yi a fagen yaƙi su ne suka janyo mata masu tsananin buƙata daga ƙasashen duniya. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya ce shugaba Putin ya shaida masa ta wayar tarho cewa Moscow za ta mayar da martanin harin da Ukraine ta kai a ƙarshen mako. Wani jami'in ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce sama da jiragen Rasha 40 harin ya lalata. Shugaban Amurka ya ce tattaunawar ba za ta samar da tsagaita wuta nan gaba kaɗan ba. Ya kuma shaidawa Putin cewa Kyiv ba ta sanar da shi ba kafin ta kai harin. Fadar Kremlin ta ce shugaban na Rasha ya yi magana da Papa Roma Leo, inda ya jaddada aniyarsa ta samar da zaman lafiya ta hanyar diflomasiyya. Rahotanni sun bayyana cewar Mr. Putin ya shaida wa sabon Papa Roma yadda Kyiv ke rura wutar rikici ta hanyar kai hari kan ababen more rayuwar farar hula a ƙasar ta Rasha. Gwamnatin Congo ta hana kafafen yada labarai wato baza ayyukan tsohon shugaba Joseph Kabila da jam'iyyarsa. Gwamnatin Kinshasa ta ce za ta tuhumi Mr. Kabila da cin amanar ƙasa bayan zarginsa da alaƙa da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya. Shugaban hukumar kula da kafafen yada labaran ƙasar ya gargaɗi 'yan jarida su guji karya ƙa'ida ko a dakatar da su aiki.
A makon da ya gabata ne Mr. Kabila ya sauka birnin Goma wanda ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen bayan shekaru 2 yana gudun hijira.
What the authorities are clearly worried about is that
Wakilin BBC ya ce abin da ke damun hukumomi shine tun da ya dawo ƙasar yake ganawa da shugabannin addinai da ƙungiyoyin mata a wani abu mai kama da farfaɗo da farin jininsa a siyasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Mahajjata daga faɗin duniya sun shiga kwanan Muna daidai lokacin da ake shirye-shiryen jigilar alhazai zuwa filin Arfa a gobe Alhamis. Dubban ɗaruruwan mahajjata ne suka shafe tsawon wunin yau a filin Muna, zaman da ake alamta fara gudanar da aikin hajjin bana gadan-gadan. Daga can filin na Muna ɗazu-ɗazun nan abokin aiki na Zahraddeen Lawan ya aiko mana da wannan tsaraba.
To nan jin kaɗan kenan bayan kammala sallar magariba a wani tanti na alhazai a filin na Muna. Kuma alhazai kusan miliyan 2 ne daga sassa daban-daban na duniya suka shafe wunin yau a wannan fili cikin tantuna inda suke ci gaba da addu'o'i, kuma akwai alhazai da dama daga ƙasashe daban-daban. Malamin da ya gabatar da wannan nasiha bayan gabatar da sallar magariba a filin na Muna shine Dr. Abdullah Gadon Kaya. Malam, kamar wani darasi ne yake cikin wannan zama na Muna?
To alhamdulillahi, darussa suna da yawa da suke cikin zaman Mina, amma dai abu na farko abin da musulmi zai ɗauka shine muhimmanci koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka ta'ala ya wajabta mana mu koyi da annabin, biyayya gare shi. Inda ba dan biyayya ga annabi ba, da ba wanda zai zo wannan dajin ya zo ya zauna, daji da babu gidaje sai tantuna kawai. Kaga mutane kowa da kaya iri ɗaya sun fansa cikin alƙibla suna abu iri ɗaya. Wannan yana nuna mana lalle musulmi suna son annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suna koyi da shi. Sannan kuma wannan darasin da za mu ɗauka shine ana koya mana haƙuri. Yaya ya kamata mu zama da junanmu? Malam, layin banɗaki ka tarar da mutum 30 a banka ana layin banɗaki. Ka zo ka kwanta da babban mutum da minista da gwamna da shugaba da wane ne da limami da malami, kowa da kowa a haɗu a wuri guda, jiki na taɓa jiki ake kwanciya. Kaga wannan yana nuna mana haƙuri da jurewa, mu yi haƙuri da junanmu dan dole wani ya ɓata wani. Sannan daga cikin abin da wannan abin yake koya mana shine yana nuna mana kiyama. Dukkan mu gaba ɗaya yanzu, har da kai da kake mu wannan tambayar, tsirara muke, ba mu da komai sai kyalle ne a jikinmu kawai. Ashe wannan yana nuna mana kadhalikan nushur, kamar haka za a tashe mu a kiyama. Ba wani wanda yake jin nauyi cewa wai shi bai sa gajeren wando ko bai sa pant ba. A'a, mun yadda kawai muna tuna Allah ne kenan, muna neman yadda Allah ne. Kuma lalle kamar yadda muke a haka, to haka fa kowannen mu za a kwantar da shi a cikin kabari a binne shi.
Na gode malam.
Allah gane da.
A cikin alhazan ina tare da wani Alhaji, daga ina ka fito ko me sunanka?
Sunana Dr. Adamu Sa'adu Madaki, daga jihar Jigawa na fito.
Kamar ya kaji a matsayinka na sabon Alhaji, gashi kawo ne a Muna?
Wallahi alhamdulillah, sai farin ciki, sai salati ga annabi, sai zikiri, sai takabiri, sai hamdala.
To daga tantin 'yan Jigawa tafiya kaɗan akwai sauran jihohi kamar jihar Oyo, akwai Kogi, akwai Edo, akwai Kaduna da Niger da kuma jihar Kebbi. To gaba kaɗan na haɗu da mai martaba sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, wadda shine Amirul Hajj na jihar Kebbi a wannan aikin hajji na bana. Mai martaba, kamar ya kuka tsara tafiya Arfa da alhazan ku fiye da 3,000?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tafiyan mu Arfa mun soma shirin tun cikin daren nan. Za mu aika shugabanni, dare ya raba tsakiya za su kama hanya zuwa Arfa. Domin mu tabbatar da cewa hemomi wanda aka ba mu da makewayi da dukkan inda alhazanmu za su sauka mun kange shi kuma an gyara shi domin a tarbe su, ya zan kowa ya zo ya samu wurin zama cikin wadata ya yi aikin da ya kawo mu, domin Arafa ta ce haji.
Babban abin da aka fi fargaba a wannan aikin hajji na bana shine batun zafi, kuma hukumomi sun tabbatar da shawarwari yadda za a tunkari wannan al'amari. Alhazan ku suna daga cikin waɗanda suke da yawa daga Najeriya. Ya kuka tsara za ku yi da su?
Shi ma kamar na faɗa maka, ba za mu jira sai safe ta waye ba. Insha Allah tun cikin daren nan da shugabanni sun je sun shida wuri, za mu fara ɗaukar mata kamar da aka suma domin su je same su. Ana ɗauke su za mu kai maza. In Allah ya so, kamin 10 na safe mun ɗauke duk alhazanmu daga nan zuwa Arafat in Allah ya so.
Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, mai martaba sarkin Kabin Argungu, Amirul Hajj na jihar Kebbi, daga filinmu na ƙasa mai tsarki kenan. To hukumar da ke sa ido kan take dokokin duniya ta ce ana iya kama mutanen da ke jagorantar rabon kayan jin kai mai cike da takaddama a Gaza da haɗa baki wajen aikata laifukan yaƙi. Hukumar Trial International ta ce raba kayan agaji kawai a kudancin Gaza ga alama mataki ne da ke taimakawa shirin Isra'ila na ƙwace kashi 75 na Gaza da tsugunar da mutanen zirin a wani ɗan ƙanƙanin yanki da sojojin Isra'ila ke iko da shi. Ga fasarar rahoton Imogen Foulkes.
Ƙwararru kan sha'anin kare 'yancin ɗan adam sun amince cewa an aikata laifukan yaƙi a Gaza. Na ɗaya dai shine yin garkuwa da mutane da Hamas ta yi, sai lugudan bama-bamai akan asibitoci da toshe hanyar shigar da kayan abinci da Isra'ila ke yi, wanda yana iya zama wasu daga ciki. Sai dai a yanzu babban lauyan hukumar Trial International, Philip Grant, ya ce ana iya kama gidauniyar Gaza Humanitarian Foundation mai gudanar da aikin raba kayan agaji da ke cike da bala'i a kudancin Gaza, inda a kashe gwamman masu neman agaji da haɗa baki don aikata laifi. Ya ce matuƙar gidauniyar raba kayan agajin a Gaza, aƙalla a matakin shugabancinta, na sane da shirin Isra'ila na korar fararen hula daga arewacin Gaza zuwa kudanci, inda aka kafa cibiyoyin raba kayan agaji. To ba shakka ana iya kallon hakan a matsayin haɗa baki wajen aikata laifin yaƙi na korar fararen hula daga mahallansu ta ƙarfi da yaji. Ƙasashen Turai dai na daɗa amfani da hurumin shari'a mai karaɗe faɗin duniya wajen gurfanar da masu keta dokokin duniya a kotu. A shekara ta 2023 kotun hukunta manyan laifuka a Switzerland ta yanke wani jagoran yaƙi a Liberia, Aliyu Kosaya, ɗaurin shekara 20 a gidan yari saboda laifukan yaƙin da ya aikata bayan ya je can neman mafakar siyasa. Ana ɗaukar al'amarin gidauniyar Gaza ne kawai a matsayin ƙaddarawa, amma Philip Grant ya ce matuƙar ƙasashe na zargin an aikata laifukan yaƙi, to suna iya ɗaukar mataki. Hakan dai na nufin akwai yiwuwar duk wata ƙasa na iya amfani da hurumin shari'ar da ya karaɗa duniya idan wani wakilin gidauniyar na tafiya misali zuwa wata ƙasar Turai, lamari ne da ba shi da wani ƙaidi bisa doka, don haka ana iya titsiye mutane nan da gwamman shekaru masu zuwa.
Muktar Adamu Bawa kenan da fasarar rahoton Imogen Foulkes. To gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta haramtawa kafofin labaran ƙasar yada labaran da suka shafi ayyukan tsohon shugaba Joseph Kabila da jam'iyyarsa. Gwamnatin ƙasar ta ce tana son tuhumar Mr. Kabila da laifin cin amanar kasa bayan zarginsa da alaka da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda, zargin da ya sha musantawa. Ga fasarar rahoton Will Ross.
Shugaban hukumar kula da kafofin yada labarai ne ya fito ya sanar da ɗaukar matakin, inda ya ce duk kafar da ta yada wani labari da ya shafi ayyukan Joseph Kabila zai kai ga matakin dakatar da ayyukanta. Wannan wani yunkuri ne na gwamnatin Congo na saka takunkumi ga tsohon shugaban wanda babban mai caccakar shugaba Felix Tshisekedi ne, musamman kiran da yake ta yi na a kawo ƙarshen abin da ya kira mulkin kama karya. Haramcin dai ana ganin ba zai yi wani tasiri ba a yankin gabashin Congo mazaunin Mr. Kabila, saboda goyon bayan da yake samu daga mayaƙan M23, da kuma kafofin yada labarai a yankin za su ci gaba da yada duk wani motsi nasa.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Will Ross. To idan muka je Najeriya, wasu bayanai na cewa jama'ar garuruwa akalla takwas a yammacin karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba sun tsere daga gidajensu sanadin yawan hare-haren 'yan bindiga. Hakan na aukuwa ne duk da matakan tsaro da hukumomi ke ɗauka don shawo kan matsalar, a cewar Muhammadu Adamu Abdullahi Kawo, sarkin Fulani na Old Muri a karamar hukumar. Ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Harkoki na 'yan ta'adda da suke haro mana, suna kashe mana mutane, suna kwashe mana dabbobi, kuma suna korin makiyayanmu a wurin zaman su, suna korin mutanenmu na gari a wurin zaman su duka.
Waɗanne ƙauyuka wannan al'amari ya shafa?
Ƙauyuka daga dai wurin da ya shafa, daga abin da ya kama Tile Jugu, Faskari, Farin Ruwa, Kombodoro, Mashigi, Kogon Dutse, Jamaga, duka wannan wuraren duk sun fuskanci wannan matsalan ɗin. Suna haihuwa su kwashe mana dabbobi, su ɗauka mana mutane kuma su kashe mana mutane duka. Da suna yi da daddare, yanzu sun dawo da ranar Allah ma suke yi.
To yanzu wace irin asara hakan ya haddasa muku?
Asara kan babu iyaka, ba a iya lissafinta. Gaskiya abin ya yi yawa. Wasu ma in an kama su an tafi da su a can suke mutuwa. Wasu kuma albarkacin ma'aikatanmu na gwamnati in suka je sai su kwato su su dawo.
Tun yaushe kuke fuskantar wannan matsala?
To bana dai abin da ya zanna dai shekara 2 kenan lafiyayye, abin da ya wasu kenan ya fi wasu a nan ɗin. Daga abin da ya fara kaɗan kaɗan yanzu har ya dawo wannan shekarun da abin ya fi ƙarfi, shekara 4 kenan bana. Abin ya zanna ya damu mutane gaba ki ɗaya. Amma babu kamar wayannan shekaru guda biyu wanda har ya kai ga koran mutane ma bana kan a wurare gaba ki ɗaya. Dama su kori mutane su koma, su kori mutane su koma. To bana ya kai da kun kai da koran mutane ma mutanen mu ba sa koma.
To kamar gurare nawa mutane suka tarwatse?
Eh, kamar Tila Jugu, Faskari, Farin Ruwa, Kumbodoro, Jamaga, Mashigi, Kogon Dutse, sai Gina Rumbu, sai duka ba jama'a wayannan wuraren, garuruwa ne duka kuma ba jama'a wurin.
Sun tashi.
Eh.
To suwa kuke zargi da kai muku waɗannan hare-hare?
To mu dai muna zargin 'yan ta'adda ne, don yanzu wayannan sun wuce barayi, mu dai mu ce 'yan ta'adda ne yanzu.
Daga ina suke fitowa?
To mu dai daga yamma suke hawa mana, amma ba za mu tabbatar da cewa ga inda suke fitowa ba, amma duk abin da suka ɗauka mana yamma suke da shi, suna haye ruwa da shi.
To wani zai tunanin ko wasu ƙabilu ne ko wasu mutane daban.
To ni kan har ga Allah ba zan ce ga kabilan ba, ba zan ce ga wannan ba, amma mu dai 'yan ta'adda ne kawai suka dame mu.
To kun koka ga hukuma don a kawo muku ɗauki game da waɗannan matsaloli?
Eh, gaskiya hukumar mu na jihar Taraba tana iya ƙoƙarinta, sannan kuma hukumar mu na gwamnatin tarayya tana iya ƙoƙarinta yadda za ta kwato abubuwan ne. Abun ya yi yawa, matsalar ne ya wuce yadda aka sani. Muna mika kukan mu ga da gwamnati ta ƙara tsayewa ta taimake mu, ta ƙara mana ma'aikata a wurin nan wuraren ɗin, ta dubga mana ma'aikata sosai saboda ko da za a shawo wannan matsalar ɗin.
Muhammadu Adamu Abdullahi Kawo, Sarkin Fulani na Old Muri a jihar Taraba. Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin makaddashin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Taraba game da wannan batu, amma ba mu same shi ta waya ba, kuma bai amsa saƙon da muka aika masa ba. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske kan gargaɗin da ta yi kan samun gurɓatacciyar iska a akasarin unguwannin jihar. Wata sanarwa da ma'aikatar muhalli ta jihar ta fitar a wannan makon ta ce lamarin na iya janyo barazana ga lafiyar mazauna yankunan. Alawiya Baba Musa jami'a ce a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi mani ta wayar tarho.
Unguwannin da suka zagaye cikin birnin Kano su muka zauna sai muka fiffitar gaba ɗayansu. Duk wata unguwa da suke da kusa da juna muka haɗe su a guri ɗaya, abinda a turanci ake kira mapping kenan. Sai muke ɗaukan su duk sati guda ɗaya. Za mu ɗau unguwanni guda uku ko guda huɗu wanda muka san daga wannan zaki fita ki shiga ki wannan, daga wannan zaki fita wannan, wanda suke a waje ɗaya kenan. To idan muka tashi ma'aikata za su fita. Yadda ake kuma aikin shine za a fita su uku a rana. In aka fita da safe, abin da yasa ake fita da sassafe shine a gwada yaya yanayin iskar yake kafin motoci da mutane a fito a fara ayyuka. To kin ga za a fita lokacin a auna iskar a lokacin, kuma muna auna abin da ake kira gases, muna auna guda 15. Sannan muna auna temperature, sannan muna auna sound ma, wato yanayin zafin gari, kuma muna auna ƙaran da take cikin unguwa kenan.
To yanzu bisa binciken da kuka gudanar, kamar unguwanni nawa ne wannan lamari ya shafa?
Gaba ɗaya duka unguwannin da muka yi. Kin ga na farko mun ɗauki unguwar, muka fara daga Murtala Muhammad Way, muka taho runabout ɗin Mundubawa, muka je Dakata, muka je kwanar Dakata. To kin ga wannan shine na satin farko, gaba ɗaya wa'annan unguwannin mun samu matsalar gurɓacewar iska a wannan unguwar. Musamman abin da yake daidai kan kwanar Dakata, a report ɗin da muka fitar shine kwanar Dakatan akwai wani sinadari da ake kira PM 2.5 da PM 10. So su sun tashi sosai a daidai wannan gurin, which wannan dama an faɗa cewa yawan mutane da cakuɗeɗeniyar abin hawa da aka samu a gurin na ɗaya daga cikin abin da ya jawo irin wannan matsalar.
Kamar shi PM 2.5 ɗin wani nau'i ne na gurɓatacciyar iska ko ya abin yake?
Shi.
Shi ma nau'i ne na gurɓataccen iska, kamar wani sinadari ne na iska, amma wanda idan yawan shi ya wuce abin da ake kira standard regulation da aka bayar na cewa duk unguwa kar ma'aunin shi ya gaza namba kaza. To mu za ki ga yana ninkawa, wani sa'in ya ninka su uku, su huɗu. Akwai inda za ki ga wani gas da ake kira carbon dioxide, wato ita carbon da take jama ɗumamar yanayi. In an ba da yanayin ta kar ta wuce 300, 400, to mu akwai inda za ki ga muna samun 1400, 1500.
To kamar ya girman matsalar ta wannan gurɓatacciyar iska da kuka gano a waɗannan unguwanni?
Matsalolin shine tunda muka fara aikin mun yi wannan ne na sati na uku kenan. Kuma duk unguwar da muka je iskar su da muka auna mun samu wannan PM 2.5 ɗin da PM 1.0, sannan ita ma carbon ɗin ta tashi, ma'aunin ta yayi sama sosai.
To kamar me ma'aikatar muhalli take yi a nata ɓangaren wajen faɗakar da mutane, musamman waɗanda suke zaune a irin waɗannan unguwanni?
A cikin shawarwarin da ake bayarwa shine a rage zirga-zirgar da ake yi da abun hawa. Ba za a iya cewa za a hana mutane hawa duk wani abun hawa ba, amma za ki ji ana kullum ana faɗar cewa a yi ƙoƙari a dinga injinan motoci, a dinga sabis ɗinsu suna fitar da iska mai kyau. Sannan duk inda mutane suka ga cewa akwai wani aiki da ake da yake tada ƙura, a yi ƙoƙari mutanen da suka kusanci ƙurar sosai su dinga sa abin hanci suna rufe hancinsu.
Alawiya Baba Musa, jami'a a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano. To har yanzu dai muna Najeriya, hukumar yaƙi da cin zarafin mata a gidajen su ta jihar Legas ta bayyana takaici akan wani yanayi mai tada hankali na mace-macen wasu mata biyar masu nasaba da cin zarafin gida a 2024. Hukumar ta jaddada buƙatar ƙara wayar da kai da kuma ɗaukar matakan hana cin zarafin gida a faɗin jihar ta Legas. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Sakataren hukumar Mrs. Titi Lola Vivo Adini ya ce ta bayyana wannan rahoto a yayin wani taro da mata daga yankin Kosofi Kosi suka gudanar, inda ta bayyana akwai matan aure ko waɗanda ke zaune da abokan zamansu da ke fuskantar cin zarafi da kuma ba su fito fili sun faɗa ba. Sai dai hukumar a yanzu ta ɗauki matakin magance waɗannan matsaloli, inda aka kama maza ma'aurata huɗu ko abokan hulɗa da su da ake zargi da hannu wajen kashe matansu, yayin da ɗaya da ake tuhuma ya arce. Wasu aika-aika da hukumar take kula da su a yanzu haka na gaban babbar kotu. Ta bayyana cewa tana aikata haka domin ganin an yi wa iyalan mamatan adalci. Comrade Ummul Kairi Muhammad ta ƙungiyar kare haƙƙin mata da yara a birnin Lagos ta bayyana cewa samun kisa cikin al'amuran aure na tayar da hankali matuƙa.
Wannan abin da yake faruwa abu ne wanda ke tada hankali, abu ne na baƙin ciki wanda yana sosa zuciya ƙwarai da gaske. Tunda shi dai zamantakewan aure, kana so ina so, sai a haɗu a ga ya kamata a kasance wuri ɗaya. To don menene kuma ƙarshensa zai zama kisa? Sannan muna kira ga gwamnatin jihar Legas a bisa ga namijin ƙoƙarin da take yi a kan hukunta waɗanda suke irin wannan halayya. To gaskiya ta ƙara dagewa, saboda idan aka yi ana barin abin haka kara zube babu hukunci, gaskiya abin yawaita yake, kuma gaskiya mafi akasari matan ne muke cutuwa.
To sai dai wasu mazaje na cewa akwai buƙatar hukumar tana waiwayar mata da ke cin zarafin mazajensu da a wasu lokuta kan zo da duka da ƙauracewa gida, kamar wani rahoto a baya bayan ya nuna wani magidanci ya nemi kotu ta ɗaure shi zuwa gidan yari saboda ya huta daga masifar matarsa. Ko mai Kairi za ta ce a nan?
Eh, ai daman duk ɓangare biyun ana samun irin wannan damuwa. Su ma kansu matan idan aka same su da irin wannan laifin, ai musu hukunci daidai da abin da suka aikata. To saboda haka matar da aka same ta ta cutar da mijinta ko ta kashe shi ko ta yi mashi wani abin da bai yi daidai ba, ita ma a hukunta ta daidai da abin da ta yi.
Yanzu haka hukumar ta bayar da wasu lambobin waya domin tuntuɓar mahukunta a jihar domin gabatar da duk wani rahoto mai nasaba da cin zarafin mata da yara. Ko da yake hukumar bata ba da alƙalman yawan iyali da ke fadawa cikin rikici ba. To amma wasu alƙaluma na cewa a kusan kullum ana iya samun rikici a tsakanin iyali da kusan ya kai 100. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To Zimbabwe za ta rage yawan giwayen da take da su ta hanyar yanka dabbobin, kamar yadda hukumar kula da gandun daji a ƙasar ta tabbatar. Za kuma a rarraba naman giwayen ga al'ummar ƙasar. Zimbabwe dai ta kasance ƙasa ta biyu mafi yawan al'umma a duniya. Ga fassarar rahoton Shingai Nyoka.
Hukumomin da ke kula da gandun dajin na Zimbabwe sun sanar da bayar da izinin Ga masu son sha'awar yanka giwayen 50 da ke gandun dajin na Save Villa saboda bayar da kariya ga giwayen da ke rayuwa a gandun dajin mafi girma da ake da shi a Afirka saboda yawan da giwayen suka yi a can. Fiye da shekaru 5 gandun dajin ya sauya wa giwaye fiye da 200 wuri. Bincike na baya-bayan nan ya nuna cewa adadin giwayen ya ƙaru har sau uku, wanda hakan ya sa gandun dajin ba zai iya ɗaukar su ba baki ɗaya. A shekarar da ta gabata masu sharhi dai sun soki shirin Zimbabwe na kashe giwaye 200 don ciyar da al'ummar ƙasar a lokacin da suke fama da fari mafi muni a cikin shekaru 10. Ƙungiyoyi a ƙasar na ci gaba da jefa ayar tambaya kan tasirin da rage giwaye ta hanyar yanka sun zai yi ga ɓangaren yawon buɗe ido da kuma na muhalli.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Shingai Nyoka. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Cesc Fabregas ya ce hankalinsa ga baki ɗaya yana komo bayan da ake alakanta shi da zai karɓi aikin kocin Inter Milan. Bayan da Simone Inzaghi ya ajiye aikin sakamakon da Paris Saint-Germain ta doke su 5-0 ranar Asabar ta lashe Champions League a Jamus. Ƙungiyoyi da dama na son zawarcin Fabregas, tsohon ɗan wasan Arsenal da Barcelona da kuma Chelsea, bayan da ya ƙare a mataki na 10 teburin Serie A da koma kaka da aka kammala. Cagliari ta sallami kocinta David Nicola wanda ya tserar da ƙungiyar daga faɗuwa a Serie A kakar da aka kare. Nicola ya karɓa aiki a cikin watan Yuli bayan mai gurbin Claudio Ranieri. Ya kuma sa hannu kan yarjejeniyar kaka biyu inda ƙungiyar ta kare mataki na 15 a kasan teburin Serie A da taron maki 5 tsakani da 'yan ƙarshen teburi. Nicola ya suna wajen ceto ƙungiya daga faɗuwa daga gasa cikin sada Empoli da Salernitana da Torino da kuma Genoa. Manchester City ta amince za ta ɗauki ɗan wasan tawagar Netherlands mai taka leda AC Milan Tijjani Reijnders. Mai shekara 26 zai saka hannu kan yarjejeniyar kaka biyar a ƙungiyar Etihad. City na fatan kammala cinikin domin Reijnders ya samu buga mata Club World Cup da za a fara 14 ga watan nan a Amurka. Idan har ya koma Etihad, ƙungiyar za ta magance gurbin Mateo Kovacic wanda ya ji rauni ba zai samu zuwa Amurka ba. Jorginho da Kieran Tierney za su bar Arsenal bayan da kwantiraginsu zai kare ranar 30 ga watan nan. Jorginho, ɗan wasan tawagar Italiya wanda ke dab da rattaba hannu a Flamengo ta Brazil, ya koma Emirates daga Chelsea a Janairun 2023 wanda ya mata wasa 79. Shi kuwa Tierney, ɗan ƙwallon tawagar Scotland, ya koma Arsenal daga Celtic kaka shida da ta wuce. Matashiyar nan wadda take ta 361 jerin masu buga tennis a duniya ta ci gaba da yin abin nan kamar na almara wadda ta yi waje da Mirra Andreeva a kwata final. Bai san wadda aka yi wa alfarmar shiga French Open ta kai dab da ƙarshe da cin 7-6 8-6 kuma 6-3. Wadda take ta biya ƙwallon tennis a duniya Coco Gauff ta yi waje da takwarata daga Amurka Madison Keys, ta kuma kai dab da ƙarshe a French Open. Gauff ta yi nasarar cin 6-7 da 6 da 8 da 6 da 4 da 6 da 1.
An gaida Muhammad Abdu.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai labarin wasanni, rawar da 'yan wasan Afirka suka taka a gasar wato Premier League. Akwai kuma falalar azumin ranar Arfa. Sannan muhimman shawarwarin da hukumomin Saudiya suka baiwa maniyata, idan kuka je za ku iya duba wannan makala. Akwai kuma ya kamata a biya al'ummar Mokwa diya. Sai a shafinmu na kai tsaye, babban labari yana cewa Tinubu ya baiwa mutanen Mokwa tallafin naira biliyan 2 da shinkafa tirela 20. Akwai kuma yadda matan Gaza ke haihuwa a tagayyare. Akwai yadda ake yin aikin haji, idan kuka je za ku samu ƙarin bayani.
Akwai kuma ƙasar da mata suka fi mutuwa lokacin haihuwa a duniya. A shafin a ɓangaren wasanni, an fitar da jerin 'yan wasa 10 mafiya daraja a duniyar ƙwallon ƙafa. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa, musamman Muktar Adamu Bawa da kuma Awal Ahmad Janyau, sai Fatawa Muhammad da ya sada da ku. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.